Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa. Wannan shine last part ɗinmu wanda muka ce za mu nuna yadda mutum zai optimizing ɗin page ɗin shi na Instagram. So abubuwan da zan nuna mana they are very simple kuma kowa ma yana yin su, so kawai dai wani bai san ya ake yin su ba ko kuma bai san ya zai ba. Yanzu misali, idan ka kalli wannan profile ɗin AUA Technology ne, za ka ga cewa ga wasu abubuwa a nan gurin kamar waƴanda ake cewa highlights kenan. Sannan idan ka kalli pejin su, za ka ga sun saka identity a nan gurin wanda ya fito da sunansu. Bayan sunansu sannan kuma ya ba da dama ya nuna aikin me suke yi. Misali, ga shi nan gurin suka sa Information Technology Company. So kai ma a nan gurin za ka saka me kake yi. Sannan design and thinking, building startup innovation centers da dai sauransu da address ɗinka da komai. So za ka yi wannan highlight ɗin. Yawanci mutane, idan misali yanzu muka je muka duba kamar pejin mutane, misali na ce mana mu duba page ɗin, let's say, Hanif Umar, yauwa. So idan ka buɗe za ku ga highlight ɗin shi. Wannan ya ce "Meet Hanif". Idan ka shiga a cikin Meet Hanif, za ka ga shi kansa Hanif ɗin da sauransu, ko waye shi, haka dai zai maka bayani. Event ɗin shi nan, event ɗin da yayi online ko waƴanda ya je physically ko dai wani abu makamancin haka. Reviews nan za ka ga reviews ɗinsa, abin da mutane suke cewa akan course ɗin shi da dai sauran irin waƴannan abubuwan. Ga courses ɗin shi, ga tips ɗin shi, ga books ɗin shi, ga services ɗinsa. Idan ka tafi, misali mu je mu ɗauka Maryam Abbas, gata ita ma za ku ga online courses, about me, reviews, Hausa quiz da dai sauransu. To waƴannan mutanen da muka ɗauka, mu ƙara at least mutum biyu, let's say mu ce Wayarki Jarinki ahen. So Wayarki Jarinki ko kalla shi ma gashi partnership, about us, YouTube, services, ga highlights ɗinta nan da yawa. Kowa za ku ga cewa yana da waƴannan abubuwa. So waƴannan mutanen, what do they have in common? Abin da suke da shi in common shine, yanzu mu kalli Wayarki Jarinki. Menene brand color ɗinta? Wannan color ya ake ce? Kun ga brand color ɗinta purple ne ko? Amma before then, kaman kafin ta yi rebranding, ina tunanin color ɗinta kaman I think green ne ko green ko yellow, something like that. So ta zo ta yi rebranding. Idan kuka kalli pejin ta a gashi nan green ne. Kun gan shi yanda yake da ta zo ta yi rebranding. Kun gani, ta ce ga new color palette ɗinta. So kowa ya kamata a ce ya zaɓi color palette ɗin shi wanda identity ne wanda zai nuna cewa wannan color ɗinka ne. Yanzu kun ga pejin ta gaba ɗaya kalanta, duk abin da za ta yi za ta rubuta shi ne da wannan ko wani abu makamancin haka. Yanzu idan ka zo ka ɗauki Maryam Abbas, za ku ga duk colors ɗinta da abin da za ta yi za ta rubuta shi ne da yellow ko wani abu makamancin haka. Yanzu idan ka zo ka ɗauko Mab Academy, Zainab Baffa, idan ka duba za ka ga gaba ɗaya page ɗinta shi kuma brand colors ɗinta guda biyu ne. In ba ya ake ce ma color ɗin nan, kaman pink. So wannan pink ne da kaman shi ma something like green ko dai wani abu makamancin haka. So za ku ga page ɗinta duk yana tafiya da wannan colors ɗin. Kun ga wannan shine brand color ɗinta, ga pink color, ga kuma ko blue za a ba blue za a ce wannan ba gaskiya. So I don't know the color name. So za ku gani. So yawanci ko wannan su ne suke da shi in common. They have this in common. So wannan kun ga a biography ɗinta ta ce "We teach African women powerful and lucrative digital skills to make money online so they can become financial independent." So kaga wannan shine abin da take nuna, abin da take nunawa kuma abin da take koyarwa. So don haka wannan shine abubuwan da suke da shi in common. So mutum zai ce ya za a yi choosing wannan color palette ɗin, ya za a yi choosing duk wani abu da zai choosing? So yanzu zan nuna mana, duk muna amfani da shi a Canva ne, ba sai mun wani tafi ba. So duk lokacin da kai creating ɗin account ɗinka na Instagram, ba za mu yi creating account na Instagram yanzu ba saboda na san kowa yana da account ɗin shi na Instagram. So idan kai creating account ɗinka na Instagram, all you need shine ka samu ka je kai creating wannan color palette ɗin. Idan ka zo ka buɗe Canva ɗinka, so inda za ka zo a saman nan za ka yi searching Sai kai searching ɗin color palette. So idan kai searching ɗin color palette, zai buɗe, zai baka gashi nan different color palette. Then za ka je ka zaɓi combination ɗin da yake so na color palette ɗinka. Misali mu ɗauki wannan. Kun ga wannan da suka buɗe, sun bamu samples na colors ɗin da kowanne zai shiga da kowanne. So za mu iya choosing ɗinsa mu yi amfani da shi ko kuma mu canja wani. In za mu canja, sai mu koma baya. Duk gasu nan za mu gansu da yawa da yawa, sai mu zaɓi colors ɗin da muke so ya zama su ne brand color ɗinmu. So wannan kenan. So game da kuma wancan highlight ɗin da ake, ya ake creating ɗin highlight? Shi kuma yanda za ka yi creating wannan highlight ɗin, shi ma the same thing, sai ka zo nan gurin, sai ka rubuta, misali ka sa Instagram highlight. Instagram highlight, yauwa. So idan ka rubuta ya baka highlights ɗin. So kun ga ga cover ɗin shi a nan gurin. Kun ga zai zo ya buɗe maka, zai baka samples na highlight daban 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 ga su. Za ka iya creating ɗin da yawa a lokaci ɗaya. Za ka iya creating ɗin, misali wannan mai guda kaza ne, guda 12 ne. Za ka iya creating mai guda uku, za ka iya creating one after the other. Yanzu misali mu ɗauki wannan mai one ɗin, gashi wannan grey minimal ɗin, mu ɗauke shi, misali mu ce a kansa za mu yi creating. Idan ya buɗe mana, za ka je ka ɗauko icon ɗinka da kake buƙata ka ɗora a kan wannan highlight cover ɗin. Ka ɗora shi, sai kai saving ɗinsa, sai ka ɗora wani. Misali yanzu wannan kun ga za ka iya cire shi haka. Kun ga kun cire shi, za ka iya dawowa ka sa shi. Highlight ɗinka za ka iya canja. Misali brand color ɗina blue ne, na mai da shi blue and ciki kuma ba irin wannan yellow ɗin ba ne. Wannan yellow ɗin ne nake da shi. Kun ga na canja. So kun ga yanzu na yi creating highlight ɗina guda ɗaya. So idan zan ƙara creating wani, kawai zan danna copy ne a nan gurin. Kun ga ya bani highlight ga su nan da yawa. Kawai zan dinga bi ne ina canja su ko wani abu makamancin haka. So nan gurin zan iya zuwa in ce ba ruwana da wannan mai ɗan bed ɗin, zan canja shi. Idan na danna zan yi deleting ɗinsa, na je na ɗauko wani icon ɗin. Ok, wajen element zan shiga. Idan na shiga wajen element sai in ce, idan na shiga wajen element zan iya cewa YouTube logo. So idan na danna YouTube logo zai bani, kun ga logo ɗin YouTube, sai in ɗauko shi. Kun ga na sa shi a tsakiya. Nan background ɗin zan canja shi ya dawo wannan green ɗin na mun gani. So wannan shine yanda za ka yi creating ɗin highlight ɗinka da covers ɗinka. Kawai idan ka yi downloading ɗinsu, mun san normal yanda muke downloading, gashi. In ka zo wajen download zai danna, sai ka danna, zai downloading gaba ɗaya wa'innan guda bakwai ɗin. Sai ka je ka danna su kuma ka yi amfani da su a cikin wayarka. Ka yi optimizing page ɗinka, sai ka dinga creating content masu kyau da domin ka samu abin da kake so. Wa'innan su suke kawo engagement a social media da kuma product ɗinmu. Don haka yanda za mu yi creating ɗin engagement content, mu san yanda za mu yi creating ɗin engagement content. Idan misali abubuwa kake sayarwa online, ya zama na cewa kana creating ɗin banners masu kyau. Misali yanzu ka ce banner haka. Saboda suna ba da banoni da template da yawa da no need ka ce sai ka zauna ka yi creating ɗinta mai kyau. Za ka iya creating ɗinta a nan business banner ɗinka ko gross ko sales ko whatsoever da kake so ka yi. Duk za ka iya yi a nan gurin. Za ka iya creating ɗin graphic design kake koyarwa. So duk za ka neme su a nan gurin. Za ka yi creating ɗinta, za ka caccanja wa'innan abubuwan ka yi creating ta zama taka. In ka canja za ka danna ka canja, yanzu in ka danna wannan zai canja color ɗin gaba ɗaya. Kun gani duk inda wannan yake ya canju da yellow ɗinka da sauransu. Kaga it look more fantastic. So duka dai haka ake yi a canja kuma a yi optimizing. So thank you. See you in next session kenan.